Assalamu alaikum, everybody. I hope we are doing well. Barka da Juma'a, ya shirin weekend? How was today? Ya komi da komi? Sannu. So, as you can see, I'm not alone. Maybe Rahima is part of today's live. So, anyways, before we begin, let me introduce myself. My name is Iman Usman. I am a life coach. I am a motivational speaker. I am an entrepreneur and all of those good stuff. And I started this page, the Sisterhood of Mine, to uplift, entertain, enlighten, educate, and motivate our Arewa ladies, our Arewa sisters to, you're welcome, Khadija, to be their best selves and to grow into their best selves. Okay, so I don't know, maybe if you saw my previous post about today's topic. I didn't even put the title. Let me type it now. It's going to be, today's title is about true colors. Okay, how do you know if somebody has the halayen da mutum yake nunawa su ne true colors ɗin shi, ko kuma they're just pretending, it's just a facade? Okay, so how do you how like in your own opinion, how do you think you're able to tell whether somebody is displaying their true colors or they're just pretending, in your own opinion? Ya kuke gani, Mino da kuma Khadija? Because a lot of the times, I don't know, it's there's this unfair abun nan da mutane suke yi haka na unfair assumptions da mutane suke yi. Za ku ga like mutum ya daɗe, maybe kun yi shekara da shekaru da mutum, kuna tare, komai lafiya kalau, he's a good person ko kuma she's a good person. Observations, okay, that's interesting, Khadija. There it seems like they're a good person, amma just out of the blue one day kawai sai su nuna wani hali daban, probably ransu ya ɓaci ko kuma they were having a bad day or something dai, to sai ya zama sun yi displaying wani hali daban. To so da yawa kawai sai a ce ai shikenan, sun nuna true colors ɗinsu, so that's who they really are. Alhali maybe duk wannan an yi shekara ɗaya, an yi shekara biyu tare. Time will also tell. So that's my point actually. Za a yi shekara ɗaya, shekara biyu da mutum, kuna zaune lafiya kalau, sai kawai ya zo ya nuna wani hali daban, probably saboda ran shi a ɓace ko kuma stress or something dai. Kawai sai mutane zo su fara cewa ai this is his true color, ai haka dama yake kuma haka take, waye waye, forgetting duka wannan zaman lafiya da kuma halayen kirki da suka yi nuna for the past year or two din. So is it fair a ce mutum wannan just saboda kai slipping up once, saboda ranka ya ɓaci, kai reacting a certain way, is it fair a ce this is the person's true colors? Saboda mutane da yawa suna wannan abun, mutane suna yawan wannan assumption din, kuma ni ina ga it's unfair. Appearance, sometimes people have suppressed feelings, haka ne, and appearance, the way they do things, haka ne. Definitely akwai pretenders ɗin, ba wai babu ba, amma kuma zai iya yiwa a daɗe ku daɗe ku yi shekara da shekaru kuna tare da mutum, duk ke zama yana pretending ne, sai one time ne kawai asalin halayen nashi, true colors nashi za su fito, ko kuma probably those two shekaru. Okay, so it could explode. Definitely, definitely, I agree, Khadija. So would it be, amma ni I'm talking about instances of kun daɗe da mutum ɗin lafiya kalau, yana nuna cewa yana da halayen kirki, kawai sai one time ya juya. Is it fair a ce to saboda wannan once exploding inda kai so ɗaya ɗin ya yi discounting gaba ɗaya sauran times inda you were actually a good person, kuma this is your true color? Ko kuma wouldn't it be better a bawa mutum benefit of the doubt? Probably ran shi ne ya ɓaci, probably an mishi wani abun da irin ya daɗe bai ƙona mishi da yanda ya ƙona mishi ba. So maybe it's just better ka ce maybe, okay, tunda na daɗe da wannan mutumin, probably halayen kirki ne nashi, yanzu ne ya acting out of character, ba wai yanzu ne saboda ya yi displaying wani negative behavior ba ya zamo the smart finances. Oh yeah, and to say you're welcome. So yo, as I was saying, wouldn't it be fairer a ce ka ba wa mutum chance, just give him the benefit of the doubt cewa probably ba haka halin shi yake ba, probably kawai an dan samu dan akasi ne yasa ya behaving haka, ba wai this is actually halin shi ba? I don't know, am I communicating?
Sometimes we put so much expectations on people, so they think they have to please us. I think being open-minded. Definitely being open-minded helps. People only observe your bad side. Exactly point ɗina kenan. Exactly point ɗina. Saboda whenever like it's ana yawan yin shi so much so that anytime kawai ka ji mutum ya ce ai true colors, ai sai daga baya na gano true colors ɗin shi, it usually has to do with the negative side ɗin mutum, irin ai ya daɗe yana ta nuna ma cewa mutumin kirki ne shi, amma the moment ya tashi nuna true color ɗin shi, to mugun mutumi ne, ko kuma that's how he actually is. Kuma ba za ku yawan gani ana cewa ai true colors ɗin mutum, saboda maybe ai ko sa akwai instances ɗin da faɗa kuka haɗu da mutum, ko kuma in a negative way kuka haɗu da mutum, probably kina jin haushin shi, ita ma tana kina jin haushin ita ma tana jin haushin ki, probably yanda kuka haɗu kenan. Amma after some time sai kika gano, a'a, ashe she's a good person, ke ma kuma you're a good person, kawai dai an samu matsala ne, an samu akasi wannan time ɗin, shi yasa kuka haɗu in that way, amma ba haka halinta yake ba. To ba za ku yawaita jin ana cewa to ai daga baya ne true colors ɗinta of kindness, of empathy, of good heart, irin tana da good heart hakan nan, daga baya ne true colors ɗinta suka fito ba. Yawanci it's ana attributing shi towards the negative side ne. So my message for today is this kawai a taƙaice: try giving people the benefit of the doubt, put yourself in the other person's shoes. Sannan kuma in kuka daɗe da mutum, this whole time they were a good person, probably it would be better a ce ka ɗaga mishi ƙafa. Probably an ɓata mishi ne, probably under stress, probably wa ya san exactly what's going on in their life ne. Probably they are a good person ɗin, yanzu ne kawai aka ɗan samu matsala suka ɗan canza, ba wai da ɗin suna pretending to be good people bane, sai a lokacin da aka ɓata musu rai ne true colors ɗin nasu suka yi appearing, but true colors ɗin su suka fito. Am I communicating once again? So that kai ma, saboda dukan mu, to be honest, ai muna son tsakanin da Allah, tunda mu ma dai mun san like we have yawancin mutanen kirki ne. We try to do our best, we try to be the best people that we can, we try to treat people good. Mu ma ai za mu so a dinga mana zaton kirki, a dinga giving ɗinmu, a dinga ba mu the benefit of the doubt in mun yi slipping up. Ba wai za a ce ai haka halin mu yake ba, tun daɗin we were just putting up a front ne, amma da gasken mu ba mutanen kirki bane. So ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Sannan kuma what do unto others what you'd like for them to do unto you. So I have come to realize most times people are nicer than we assume. Sai ka zo closer, then you see them in a different light. So yes, give people the benefit of the doubt. Yawa, it's kin faɗi abin da nake ƙoƙarin faɗa ne. Haka ne. Okay, so that's just my message for today. Give people the benefit of the doubt. Sannan kuma try to see people in a positive light. Sannan kuma ka so ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Before you jump to conclusion, put yourself in that other person's shoes. Probably they're having a very bad day. Probably an kunna su, probably ransu a ɓace or whatever. To Allah ya sa mu dace. May we be able to be the best versions of ourselves that we can be, and may we always be able to mu fi ƙarfin zuciyarmu dai kawai a taƙaice. So that's my message for today.